Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Mazan Kenan, wallafar Zulai Sabitu. A daren wannan rana, wannan malami kamar yadda ya alkawari bai gushe daga ɗakinsa ba sai da ya aika wa da Zulfa da gungun aljanu guda uku, kuma kowanne da mugun nufi aka aike shi, sai dai kuma kwanan da wannan almajirai suka yi suna yi mata karatu sai bai ba wa aljanun damar yin nasara a kanta ba. Bayan aljanun sun dawo gare shi da batun babu nasara, sai ya ji kamar ya haɗe zuciya ya mutu. Tsabar takaici, don wannan ne karo na farko da ya taɓa aika ma wani da wani aljani, amma aka dawo babu wata nasara. Rasa abin yi ya yi, face ya kira Sakina ya sanar da su ko don a sake yin wani shirin, tunda dai shi wannan tuni ya riga da ya rushe. A lokacin da labarin rashin nasarar sai riske Sakina daga bakin antinta, kamar wadda za ta fashe da kuka haka ta je tsabar takaici. A yinin ranar ko abinci kasa kaiwa bakinta ta yi, kafin dare tuni jininta ya hau, wani uban zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Ko da aka kira Ibrahim Khalil aka sanar da shi cewar ba ta da lafiya, cewa yayi gidan mazan da ta je ta kwaso cuta su kai ta asibiti, babu ko sisin da zai bata kuɗin magani. Daga haka bai bari an mayar masa da martani ba sai ya kashe kiran, dama babbar 'yarsa ce ta kira shi. Don takaici sai ta rasa abin da yake yi mata daɗi. Ga zazzaɓi, ga wannan kalamai na Khalil, wanda ita ‘yarsa bata ɓoye ko kalma ɗaya daga cikin kalmominsa da ya amfani da su akan uwarta ba, haka ta faɗa wasu Sakina gaba ɗaya. Wani irin tsanar kishiyoyin nata ne ya yi mata dirar mikiya, ya kuma yin kane-kane a cikin zuciyarta. Kai ka ce kuliya ce ta samu shimfiɗa mai laushi. A wannan ranar kuma ta ɗauki alƙawarin fitar da Rashida da kuma wannan amarya daga gidan, kuma koda za ta yi yawo tsirara ne, sai dai kuma ta riga da ta manta ƙaddara ta riga yi fata, domin ƙaddarar auren Ibrahim Khalil da matansa Allah ne kaɗai ke da ikon ruguza ta, ba wai mutum ko aljani ba. Daga wannan lokacin sai ta mayar da zuwa gidan bokaye da malaman tsubbu kamar shiga ban ɗaki ne ta fito. Da farko yayarta ce ke yi mata jagora, amma yanzu sai dai a cikin hira ta sanar da ita ta je waje kaza, ta je waje kaza, wanda yanzu ita lamarin na Sakina ma ya daina bata mamaki, har tsoro take ji, musamman inda take samo kuɗin bin bokaye. Wannan ayar tambayar ta fi komai tsaya mata a cikin zuciya. Rashida tana zaune labari ya iske ta daga mahaifiyarta, tana ɗaga wayar ta ce kina ina ne? Cike da mamakin tambayar ta fito daga bakin ummanta ta amsa da mama lafiya kuwa. Yanzu yanzun nan na yi mafarki Khalil ya sake ki, duk sai hankali na ya tashi. Ta ƙarasa maganar cike da alhini da tashin hankali. Babu abin da ya faru da ni, Khalil bai sake ni ba. Hasali ma ni yaushe rabona da shi. Cike da mamaki mama ta ce, me yake faruwa da ku da zaki zauna baki da labarin mijinki? Rashida, kin sani dai masomin hauka zubar da yawo ko? Kamar tana gabanta ta gyaɗa kai ta ce, ina son ki tashi ki je wajen gatan mu, domin akwai abin da yake son sanar da ke. Da mamakin wannan kiran gaggawa daga bokansu ta amsa da faɗin, zan je mama yanzun nan ko ba sai an jima ba. Suka yi sallama ta buga tagumi tana tunanin wani labari ne haka da ya buƙaci kin sanar da mama, sai dai ya ba da saƙon a sanar da ita. Bata wani tsaya ɓata lokaci ba, bare kuma da ta yi la'akari lokacin dawowar yara daga makaranta ya kusa yi. A ɓangaren Zulfa kuwa mijinta ta kira take faɗa masa cewa an gama gadon da ke Katsina, ɗaukarsa kaɗai ya yi saura. Shiru ya yi mata bai ce mata komai ba, sai ta kuma yin magana ta ce ina maka magana amma ka yi shiru. Ka sani sarai fushi da ɓacin rai bai dace da saraki ba, kar fa ka manta mai martaba akwai duban zukata da ke ƙarƙashin fadarka. Idan ranka ya ɓaci, samsoma ba za su yi kwanan jin daɗi ba. Idan ma wani laifi wannan matar sarkin ta yi, ba tare da shamaki ba ina neman afuwa mai martaba. Sai kawai na ga ya saki murmushi wanda rabon da na ga yayi irin sa har na manta. Sai kuma ya ce, kana ta maganar gado bayan ni da kaina na ce da kai ko babu gado za mu rayu. Ni kai na aura ba wani kayan ɗaki ba, ka duba waɗannan ka gani, san ban ce a siye su ba, amma duk sai da ka siye su, yanzu kuma ka ƙara da wani gado, kai me yasa baka jin magana ne? Shiru na yi, ina mai yin ƙasa da kaina, sam na kasa furta wata kalma ma. Duba da babu ko sisinsa a cikin wannan gyaran ɗakin da na yi, amma abin ya zama na faɗa da tashin hankali. Na ce to yanzu ya za a yi mai martaba? Ya ce tunda dai baka ji magana ta ba, ka kawo gadon amma babu ruwana.
Ba zan ba da ko dala a cikin kuɗin ba. Na gyaɗa kai na ce, to ai babu wata matsala, ni dai burina kar ka yi fushi da ni. Sai ya yi murmushi ya ce, ban yi fushi da kai ba, kawai dai kai ne ba ka yin abu da shawara. Ni dai ban ce da shi komai ba, haka ya ci gaba da cin abincinsa, ni kuma ina gyara masa farcen ƙafarsa. Bayan ya tafi na yi wa Hassana voice na ce, Ukuti ya gidan ya yara na kuma? Ku yi magana da mai mota a nawa za su kawo min gadon har nan. Sai ta amsa min da Ukuti lafiya muke. Ba ke kika ce sai kin yi magana da Khalil ɗin ba, ina fata dai kun yi maganar ya ba da kuɗin motar da za a kawo ko? Sai na ce eh mun yi magana, kawai ku yi abin da ya dace. Na yi mata sallama na shiga uzurin gabana. Bayan kwana 2 aka kawo gadon, na yi gyaran ɗakin sosai, ɗakin ya fito ya yi haske gwanin ban sha'awa. Bai dawo gidan ba sai bayan sati ɗaya, yana zuwa ya shiga cikin ɗakin, sai da ya gama yi wa ɗakin kallon tsaf kafin kuma ya zauna a bakin gadon. Bai ce da ni komai ba. Sai dai na riga da na fahimci ya ji daɗin ganin gadon a cikin ɗakin. Na ce babe barka da zuwa ya hanya, bai amsa min ba, ya wani janyo ni jikinsa, san ban damu da rashin maganarsa ba. Na saki jiki na kula da shi yadda ya kamata. Na zuba masa ruwan wanka ya je ya watsa, yana gama wanka ya ce zan tafi Agadas. Ban ce da shi komai ba, don wani haushin sa ma nake ji. Bai iya yaba adon ɗakin ba kuma bai damu da tambayar halin da nake ciki ba. Amma ganin dai da gaske tafiya zai yi, sai na buɗe bakina na ce my babe, Allah ya tsare hanya ya kare min kai kuma ya kuma dawo da kai lafiya. Sai da ya waiwayo ya kalle ni kafin ya gyaɗa kai ya ce amin. Yau dai tun safe na tashi da zafin jiki sosai na jikkata, kafin wani ɗan lokaci bayan na gama aikin gida sai wani barci ya kama ni. A dole na miƙe akan kafet ina mai yin addu'ar kwanciya barci. Ban kai ga ƙarshen addu'a ba bacci ya awon gaba da ni, wanda a cikinsa ne na yi wani irin mafarki mai firgitarwa. Zama na yi gumi yana bin dukkan jikina, na rasa abin da ke yi min daɗi. Da ƙyar na iya miƙewa tsaye na fita na ɗauro alwala. Bayan na dawo cikin falon na sauke ajiyar zuciya, na ɗauki wayata na fara sanar da ɗan uwana mafarkin da na yi, domin shi ɗin babban malamin fassarar mafarki ne. Bayan na ajiye masa saƙon sai kawai na shiga uzurin gabana kafin ya zo online. Ina gyaran wardrobe ɗina sai ga kiran Hajiya Kutunu tana kira na. Na ɗaga tare da yin sallama ta amsa kafin ta ce, Malama me yake faruwa da ku? Shiru na yi don ban fahimci tambayar tata ba, kamar Ibrahim zai yi aure ko? Shiru na yi ina nazarin magana da take faɗa min, domin a cikin mafarki na na fahimci zuwan wata mata da take ɗauke da kaskon turaren wuta, ta tarar da ni a gindin murhu ina hora wuta. Ta ce matsa na ɗauki wuta, ɗagowa na yi na zuba mata idanu ina mamakin tsaurin ido irin nata. Rashida ce ta fito daga cikin ɗaki da alama ma daga barci ta tashi. Ta ce ke ma dai ki ɗauki wutar ki mana tunda dai ba murhun tsohuwarta ba ne. Da mamaki na miƙe tsaye ina binta da kallo daidai shigowar Sakina har za ta wuce sai ta ce wani bala'in ne kuma a gidan nan? Ban ko amsa mata ba, na mai da kallo na akan matar da ta shigo. Na ce ki zo ki ɗauki wutar tunda ke kika hora min. Ko uwar uban wa ta zo nan ta yi min tsaye ba za ta ɗauki wannan wutar ba. Cike da jin haushi ta yi wurgi da kaskon wutar ta juya don tafiya. Wani ƙullin magani ne ya faɗo daga cikin kaskon ta bar shi a wajen. Dawo ki yi gaba da ita. Shi ne abin da Rashida ta faɗa. Tsaki Sakina ta yi kafin ta juya don shigewa cikin ɗakinta. Ta ce ku ci gaba da yin wahalar ku, ni ban da wannan lokacin. Ina kallon baƙuwar fuskar mai ɗauke da wuta har ta bar gidan. Malama kina ji na kuwa? Maganar Hajiya ce ta dawo da ni daga duniyar tunanin mafarkin da na yi na ce, na'am Hajiya ina sauraren ki. Kina lafiya kuwa malama? Na gyaɗa kai kamar tana gabana na ce, lafiya ƙalau nake Hajiya. Ɗazu na ji su Alhaji suna maganar ƙarin auren Ibrahim ɗin, shine na kira ki dan na tambaye ki idan da gaske ne. Ajiyar zuciya na sauke na ce, Hajiya idan auren zai yi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Babu wanda ya isa ya hana Khalil yin aure Hajiya. Haka ne, amma abin ya yi yawa. Ku ku huɗu fa. Abincin da za ku ci ma ai sai ya zama aiki ko? Ban iya cewa komai ba don na san tabbas Hajiya gaskiya ce take faɗa, amma kuma aka ce mai ɗaki shi ya san inda ke yi masa yoyo. Na ce Hajiya tunda dai haka abin zai kasance kawai mu yi fatan Allah ya tabbatar da alkhairi. Ban yi magana da shi ba amma na yi mafarkin wannan auren nasa kuma ba wannan ba ne karo na farko Hajiya. Da mamaki ta ce kai malama. Na ce kin kasance kamar uwa a gare shi tun bayan rasuwar mahaifiyarku. Kuma ita addu'a ba a san ta wanda Allah zai amsa ba. Duk abin da zai biyo bayan wannan auren, don Allah Hajiya kar ki cire hannunki daga cikin lamarinsa, kar ki gushe wajen yi masa addu'a, kar ki yarda rana ta fito har ta faɗi ba ki yi masa addu'a ba. Shine kawai abin da na faɗa, amma ina jin zuciyata tana yi min zafi akan wannan hali na mijina. Wace irin rayuwa ce wannan a ce mutum zai yi aure ko albarkar na samu ya sanar da ni ma ban kai wannan matsayin a wajensa ba?
Hajiya ta ce, "Malama, gaskiya kina da zuciya mai kyau, tabbas ke ɗin alkhairi ce a cikin zuri'ar mu." Ta ce, "Yanzu ya zami?" Na ce, "Ni kan babu abin da za mu iya yi a halin yanzu Hajiya, kawai dai za mu zauna ne mu zuba wa sarautar Allah ido." Da sauri ta ce, "Abin da kamar wuya fa." Na gyaɗa kai na ce, "Na sani sarai Hajiya, amma tun da bai damu da mu sani ba, shikenan sai mu bi shi a yanda yake so kawai." Kamar yadda bai damu da sanar da ita da take a matsayin uwa a gare shi ba, ban san menene yasa zai sanar da ni abin da yake faruwa a cikin rayuwarsa ba, ban ma san me yasa zan ɗaga hankalina akan dole sai ya sanar da ni yin aurensa ba. Kuma Ubangijin da ya halicce mu daga ni sai shi ya sanar da ni yiwuwar wannan aure tun ban wani daɗe a gidansa ba. Hajiya ta ce, "Tunda dai haka kika saba shi kenan ai. Malama, ba zan ja da maganar ki ba." Murmushi na yi wanda ba shi da maraba da takaici da rashin sanin abin yi. Na ce, "Kar ki damu kin ji, don Allah ki kwantar da hankalinki." Sai ta fashe da dariya ta ce, "Kwana nawa ba a faɗa min wannan sunan ba." Ni ma dariya na ce, "Shikenan, gobe zan faɗa." Muka yi sallama da ita ta kashe kiran. Na bi wayar da kallo, ina jin ƙaunar matar da ban taɓa haɗuwa da ita ko sau ɗaya ba a rayuwata. Gashi ta shiga raina ta kuma samu wani babban matsayi, wanda zan iya cewa a kaf ahalin su Ibrahim babu wanda nake jin so da ƙaunarsa bayan shi sai ita. Saƙon fassarar mafarkina na duba, kamar koyon da na saka a raina tabbas maganar auren mijina ce. Wannan mata ta shigo ɗaukar wuta na nuni da cewa wani sabon al'amari ne wanda kuma za ta zo da mugun nufi, sai dai Allah ya kare ni daga sharrin da za ta zo da shi. Ya kuma ƙara da sanar min cewa, "Sayyada, ina son ki ƙara ƙaimi wajen yin addu'a da yin sadaka, duk da dai ke ɗin ba kya wasa da ibada." Na yi masa reply da na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Za a yi kuma idan Allah ya yarda babu abin da zai faru da ni sai alkhairi. Na sauke datar na ci gaba da uzurin gabana. Bayan sati ɗaya da faruwar wannan al'amari, na fahimci ina ɗauke da juna biyu bayan na je asibiti don tabbatarwa. Murna da na riƙa yi a wannan lokacin sam kasa ɓoyuwa ya yi, har sai da na yi sujjada. Kafin na ɗaga hannuna sama ina faɗin, "Allah kai ne mai iko, tun kafin a je ko ina ka yi min canji na alkhairi akan wannan rashin da na yi. Allah kai ka wadata ni da wancan cikin, kuma kai ka san dalilin da ya saka ya lalace, kuma ba ni da haufi kan cewa alkhairi ne. Ya Allah, ga wannan cikin kai ka bani shi, kuma na danka amanarsa a hannunka, ka yi ikonka a kansa, ka nisanta shi da dukkan wani sharrin mutum ko aljan." Na shafa addu'ar da na yi, na fito ƙofar gida, na hangi wani almajiri da na hango na kira shi ya ƙaraso, ya ce, "Tanti, gani." Sai na miƙa masa $20 na ce, "Ka je ka siyi abinci." Ya yi godiya ya tafi, ni ma na kama hanya na koma cikin gida, sai murna nake yi kamar wannan ne ciki na farko da na taɓa samu a duniya. Washe garin ranar sai ga kira daga mijina, na ɗaga cike da farin ciki don sanar da shi abin alkhairin da ya same mu. Na ce, "My babe, albishirinka." Bai tsaya bin ta kan maganar da nake yi ba ya ce, "Ina hanya zan zo a yi min abinci." Yana gama faɗin haka ya kashe wayar. Da azama na miƙe na shiga aikin abinci, tuwon shinkafa na yi masa da miyar ɗanyar kuɓewa kamar yadda na san yana so sosai. Bayan na gama, na gyara ɗakina na saka turaren wuta, na shiga wanka. Bayan na fito na yi kwalliya da ƙananan kaya masu kyau, na zauna zaman jiransa. Yana shigowa gidan na ruga da gudu na rungume shi, na yi masa sannu da zuwa. Ture ni ya yi daga jikinsa ya ce, "Yauwa, yunwa nake ji. Ka bari sai na gama cin abinci tukunna." Ya ƙarasa gaban center table ɗin ya buɗe kwanon abinci, sai ya yi murmushi ya zauna a kan kujera. Ina tsaye ina kallonsa sai cewa ya yi, "Za ka zo ka zuba min ko na zuba da kaina?" Na taka duk jiki babu ƙwari. Na shiga zuba masa abincin. Ina gama zuba masa na ce, "Bari na wanke hannuna sai na zo na baka ko?" Na je na wanko hannuna, na shiga bashi a baki yana ci har ya ƙoshi kafin ya ce, "A zuba min ruwa na yi wanka." Na miƙe na fita na wanke hannuna na dawo cikin ɗakin, na haɗa masa ruwan wanka, ya shiga ya yi wankansa ya fito. Yana fitowa tun daga cikin ɗaki na ji yana ƙwala min kira, na nufi ɗakin na ce, "Gani my babe." Sai ya jawo ni jikinsa tare da faɗin, "Yanzu zan kula da kai tunda dai na bar jin yunwa." Na yi murmushi na ce, "To ai hakan ya ma fi kyau. Tunda ciki ya ƙoshi ai babu sauran wani rikici, kai ma dai ka fahimta." Sai ya fara ƙoƙarin zaunar da ni a gefen gado. Na ce masa, "Babe, ina son faɗa maka wani abu ne." Ya ce, "Don Allah ka bari tukunna hankali na ya kwanta in samu nutsuwa." Ya faɗa kafin ya shiga yin abin da yake gabansa. Wanda ko minti 5 ba mu ɗauka ba ya ja gefe. Ni kuwa Allah Allah nake in sanar da shi abin da yake cikin raina. Na ce, "Babe, ina da..." Bai bari na ƙarasa ba ya katse ta hanyar cewa, "Kai baby, kana da matsala wallahi, ka bari mu ɗan huta mana.
Wani irin tukukin bakin ciki ne ya taso min, sai kawai na ji idona ya ciko da hawaye. Na miƙe na shiga ban ɗaki na kunna shawa, sai na fashe da kuka wanda san ban bari sautinsa ya fito ba. Ina jin ruwan hawaye na suna sauka tare da ruwan wanka a jikina. Ban san iya adadin lokacin da na ɗauka ba kafin na ji zuciyata ta yi sanyi. Na yi wanka na fito, na buɗe wardrobe, na ɗauko doguwar riga na saka duk akan idonsa. Sai dai ban bi ta kansa ba, na fita na kwanta akan kujerar falo ina karanta wasiƙar jaki. Bayan kwana 2 da faruwar wannan al'amari, sai kawai na ci gaba da yin lamarin gabana. Ina cire duk wata damuwa da take cikin raina domin kula da cikin da ke jikina. Sai dai duk wannan ƙoƙarin da nake yi wajen danne damuwar da nake ciki, sai abin ya tashi a banza. Ina zaune sai ga saƙo ya shigo daga Hajiya, "Za ki ga na yi adding ɗinki a family group." Na amsa da to. Ba tare da sanin wannan group ɗin shine zai zama wani sabon tashin hankali nawa ba. A haka na yi sallama a cikin group ɗin tare da yin voice note ina gaishe da manyan group ɗin. Can suka riƙa yi min reply da Hausarsu wadda bata gama zama a bakinsu ba, kamar dai yadda Khalil ke yi. Sai da Hajiya ta fito ta sanar da cewa ni ɗin matar Ibrahim ce, kafin kuma aka ci gaba da yi min gaisuwar sani. Abu kamar wasa haka muka fara, saboda wasu daga cikinsu har Hajiya ke sanar da su ni ɗin ina ba da magani, sannan kuma ina yi wa mutane addu'a akan buƙatar su na alkhairi. Sai kawai suka ci gaba da kirana da malama kamar dai yadda suka ji tana yi. Ana cikin haka Sakina ta yi voice a group ɗin tare da yi min sannu da zuwa. Na amsa mata kafin na tambaye ta ya yara. Sai Hajiya ta biyo ni PC ta ce wannan matar da ke magana uwar gidan Khalil ce. Sai a lokacin ne na fahimci ko wace ce. Rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau da daɗi gobe babu daɗi, har ciki na yayi ƙwari don har ya kai wata 3. Ban kuma damu da halin ko in kula daga wajen mijina ba. Na ci gaba da rainon cikina ba tare da wani shamaki ba, don ba ni da wani buri da ya wuce na gan shi ya zo duniya. Sai dai kash, tun kafin a je ko ina shi ɗin ma ya lalace. Na shiga tashin hankali sosai da rashin sanin abin yi, sai dai kuma babu yanda zan yi da ƙaddarar da Ubangiji ya ɗaura min. Ina zaune na rasa abin da yake yi min daɗi. Ya yi sallama na amsa tare da yi masa sannu da zuwa, sai ya zauna a bakin gado tare da jawo ni jikinsa. Na yi ƙasa da kaina tare da faɗin, "My babe, bani da tsarki fa." Ya haɗe fuska tare da faɗin, "Kana period ne?" Na girgiza kai, idona yana cikowa da hawaye, na ce, "Barin ciki ne na yi." Sai ya kuma haɗe fuska ya ce, "Yaushe kai ciki?" Wani irin haushi na ji maganar tasa ta bani. Sai ban ce komai ba, na yi ƙasa da kaina. "Ba magana nake yi maka ba?" Wannan karar raya ɓace yake tambaya ta. Na ce, "Babe, na fa so na sanar da kai amma baka bani dama ba." Na yi ƙoƙarin haɗa kalmomin. "Yaushe ka sanar da ni? Babu wani faɗa min da kai. Kawai dai ka raina ni ne ko?" Ƙasa da kaina na yi ina ƙoƙarin ɓoye hawayen baƙin cikin da ke son fara zubo min. Na ce, "Ranar nan da ka zo cin tuwon kuɓewa." Na faɗa da ƙyar. "Idan ma ranar ne, me yasa bayan wannan lokacin baka sanar da ni abin da yake faruwa ba? Sai kawai ka rufe bakinka kamar dai ba ni ne uban cikin ba?" Da mamaki na ɗago na kalle shi, ya ce, "Idan ma cikin wani ne, tunda dai kana gidana ya dace ka sanar da ni." Cike da baƙin cikin zarginsa a kaina, na buɗe baki da niyyar na mayar masa da martani a karon farko, sai ya ɗaga hannunsa alamun na dakata. Kamar kuwa an haɗa bakina an datse, sai na fasa sanar da shi abin da na yi niyyar faɗa ɗin, wanda kuwa ba wani abu ba ne face baƙaƙen kalmomi, domin ƙarara ya nuna cewa yana zargina. "Wannan kam damuwarka ne, ka tashi ka san yadda za ka yi, domin ni kam ina son na samu nutsuwa." Yana gama faɗin haka ya ja gefe yana kallo na yana jiran tsammani. Dole ba dan na so ba na yi amfani da 'yan dabarunmu na mata na yi masa abin da yake buƙata. Sai daga bisani ya tashi ya shiga wanka, yana fitowa kuma sai cewa yayi, "Ina jin yunwa fa." Ban ko kalle shi ba na ce, "Gas ɗin ya ƙare." Tsaki ya ja, "Shine kuma baka sanar da ni ba?" Sai ya miƙe ya fita daga ɗakin, ban san inda ya nufa ba. Sai ni ma na miƙe na shiga ban ɗaki na gyara jikina na fito. Yana fitowa daidai lokacin da ya shigo ɗakin, "Ga gas ɗin can na kawo." Shine abin da ya iya faɗa ya nemi waje ya zauna. Ni kuma na shiga kiciniyar sama masa abin da zai ci kamar yadda ya ce yunwa yake ji. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.